Shirinmu na yau, Juma'a 26 ga watan Agusta, shekara ta 2022. Babban labarinmu a yau shine wata mata ta sayar da ɗan da ta haifa mai sati 3 akan naira 600,000. Allah dai ya shirye mu baki ɗaya, amin. Jaridar mu ta farko, jaridar Daily Trust. An samu sansanin 'yan ta'adda a wasu ƙauyukan Abuja, shafi na 3. 'Yan sanda sun rufe ofishin NNPP a jihar Borno, sannan sun kama ɗan takarar sanata a jihar, shafi na 6. Obasanjo ya haɗu da Obi da Wike a birnin London, shafi na 25. Ku zamto masu kishin ƙasa, ku fifita buƙatun ƙasa sama da naku son zuciyar. Goodluck Jonathan ya faɗa wa 'yan siyasa, sannan ya baiwa 'yan Najeriya shawarar zaɓen shugabanni na gari. Namadi Sambo ya ce ya kamata a yi amfani da manufofi wajen yaƙin neman zaɓe, ba son zuciya ba. Shugabanni na da abin koyi wajen IBB, in ji Oshiomhole da Akilu, duk a shafi na 4. Bayan ya fiye shugaban ƙasa, Nyame ya zama ɗan amarya a wajen jam'iyyun siyasa a jihar Taraba, shafi na 25. An kashe sojoji uku da 'yan ta'adda da yawa a wani kwantan ɓona a jihar Zamfara, shafi na 4. Ƙara kasafin kuɗi da kuke kashewa ɓangaren ilimi, Majalisar Ɗinkin Duniya ta shawarci Najeriya, shafi na 3. Sai jaridar ta gaba, jaridar The Nation. Ku daina zuwa arewacin Cyprus karatu, in ji gwamnatin tarayya, shafi na 29. An kama 'yan ta'adda bakwai a wani sumame da aka kai wa maɓoyar 'yan ta'adda a Abuja, shafi na 4. Jihar Oyo ta fara raba wa 'yan kasuwa bashin naira biliyan 1, shafi na 6. Bankuna, kamfanonin sadarwa na rige-rige wajen rijistar harkokin kuɗi, shafi na 28. Police za su kawo motocin share bom, shafi na 4. Osinbajo, Amaechi da sauran 'yan takarar jam'iyyar APC za su yi wa takarar Tinubu baya a shafi na 28. Zaben shekara 2023, Atiku da Obi sun gana da Wike a birnin London. Obasanjo ya nemi ya goya wa ɗan takarar Labour Party baya, shafi na 28. Wata ta sayar da ɗanta mai sati 3 akan naira 600,000 a Ogun, shafi na 4. Sai jaridar mutakarwa, jaridar Tribune. Sojoji sun kashe 'yan ta'adda 57 a sati 2, sun kama barayin mai 21, shafi na 27. 'Ya'yan sarki a Oyo na neman jin ra'ayin gwamnan jihar Oyo kan naɗa sabon Alafin, shafi na 12. Maganin corona da hukumar TETFund ta ɗauki nauyin ƙirƙira zai shiga ɗakin gwaji a watan Nuwamba, shafi na 29. Har yanzu akwai yiwuwar farfaɗo da ɓangaren sarrafa ƙarfe a Najeriya, in ji shugaban Naseni, shafi na 19. Cewa da ASUU suka yi sai an biya su albashin watanni 6 son zuciya ne ƙarara, in ji ƙungiyar ɗalibai, shafi na 20. Sai jaridar ta ƙarshe, jaridar Punch. Matsalar wutar lantarki: bashin da kamfanin da ke sarrafa wutar lantarki ke bin kamfanonin rarraba wutar lantarki ya kai naira tiriliyan 2, shafi na 19. 'Yan bindiga sun kai hari ƙara hukumomi 527, sun kashe dubban mutane da sace da yawa a Najeriya, in ji wani rahoto, shafi na 10. Kuma tsawa gwamnati wajen kula da jami'o'i, ASUU ta faɗa wa iyayen ɗalibai, shafi na 28. Atiku ya nemi goyon bayan Wike, Obasanjo kuma na ƙoƙarin janyo Wike wajen Peter Obi, shafi na 2. Babu ta yadda za a yi tsohon gwamnan Ekiti Fayose ya zamto mai jar akalan PDP shi kaɗai, in ji sakataren yaɗa labaran jam'iyyar, shafi na 7.
Da haka muka kamo ƙarshen shirin namu na yau. Idan yau ne farkon zuwa ku da 360, kar ku manta ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙarar sanarwa domin samun sanarwa a duk sanda muka saki sabon bidiyo. Jazakumullah, sai mun sake haɗuwa a wani shiri na gaba.